Ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC Peter Obi ya ce akwai yiwuwar ba zai sake neman takarar shugaban ƙasa ba bayan zaɓen 2027. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya danganta hakan da tsarin karɓa-karɓa na mulkin Najeriya tsakanin Arewa da Kudu. Obi ya ce idan mulki ya koma Arewa a shekarar 2031, zai kai shekara 78 kafin damar ta sake dawowa kudancin Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya bayyana cewa akwai yiwuwar ba zai sake neman kujerar shugaban ƙasa ba bayan babban zaɓen 2027. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya ce yiwuwar tsayawa takara a zaɓen 2031 ba ta da yawa saboda tsarin karɓa-karɓa na shugabancin ƙasa tsakanin Arewa da Kudu da ake bi a siyasar Najeriya. An rawaito cewa Obi ya bayyana hakan ne yayin wata hira da fitaccen ɗan jarida Rufai Oseni, inda ya yi bayani kan makomarsa ta siyasa bayan zaɓen 2027. Da aka tambaye shi ko zai sake neman takarar shugaban ƙasa idan bai yi nasara a 2027 ba, Obi ya ce matsayarsa za ta dogara ne da sakamakon zaɓen da kuma yadda za a tsara kujerun mulki kafin zaɓen 2031. Ya ce, "A gare ni komai zai dogara da abin da zai faru a zaɓe na gaba. Ba na son in yi magana sosai saboda kada mutane su ɗauka ina nufin wasu ne." Peter Obi ya ce wani ɗalibin makarantar sakandare ya taɓa tambayarsa ko zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasa bayan zaɓen 2027. Ya ce ya amsa masa da cewa, "Na ce masa idan ban tsaya takara yanzu ba, damar neman mulki za ta jima ba ta sake zuwa ba. Idan aka bi tsarin karɓa-karɓa, mulki zai koma Arewa." Obi ya bayyana cewa idan shugaban ƙasa daga Arewa ya hau mulki a 2031, lokacin da damar za ta sake komawa Kudu zai kai shekaru 78. A cewarsa, "Idan mulki ya koma Arewa a shekarar 2031, lokacin da zai sake dawowa Kudu, zan kai shekara 78, kuma ban ga zan ci gaba da wannan fafutuka a wannan shekaru ba. Sai dai tsohon gwamnan ya ce idan har mulki ya ci gaba da kasancewa a Kudu a shekarar 2031, akwai yiwuwar ya sake yin tunanin tsayawa takara. "Idan har mulki ya ci gaba da kasancewa a Kudu a zaɓe na gaba, wataƙila, amma yiwuwar hakan ba ta da yawa. Ba zan iya tabbatar da komai ba sai bayan sakamakon zaɓen 2027," a cewar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi. Abbass Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.